Sannan wani lokacin ana iya bada fellowship domin kawai mutum ya je shi ya koyi irin kamar magana da 'yan jarida. Za a iya baka fellowship ka je ka koyi misali yanda ake tafiyar da kanka a matsayinka na shugaba na gwamnati ko kuma ɗan siyasa. To duka waɗannan hanyoyin da ake bi domin a gina mutum. Ni na ganin ko scholarship wani lokacin baya kai fellowship kamar yunƙuri da ake yi da zumman kawai a gina wanda yake yin wannan fellowship ɗin. Nan daga cikin abin da yake gina mutum, daga cikin abin da ake kira capacity fa, mu sani cewa sanin jama'a ma capacity ne. Yanzu akwai mutumin da kana masa magana, duk wani abin da kake so za ga shi yake zuwa ranka, domin shi mutum ne wanda duk abin da ka gaya masa kusan an magance matsalan ka, iyaka kawai ɗauki waya ne ya kira ko ya tura message. Akwai wanda yanzu duk matsalan da kake da ita, saƙo na WhatsApp kaɗai zai tura ya magance maka matsala. Akwai wanda yanzu hakan nan idan kana so wataƙila ka ƙirƙiri wani abu na fasaha, WhatsApp message kaɗai zaka tura masa, saƙon WhatsApp kaɗai ya isa kawai zai iya samar maka da wannan abun. To wani lokacin daga cikin abin da ake samarwa a fellowship shine abota da mutane waɗanda su ma suke wani abun a zo a gani wanda zai iya kawo ci gaba ko zai iya kawo wani abu na alfanu wa rayuwar jama'a a gaba. To a fellowship akan kawo irin waɗannan mutanen a haɗa su waje ɗaya domin su yi abota tsakaninsu, su iya sama wa kansu mafita, su iya taimakon juna wajen cimma abubuwa, domin wani abun zaka ga wani ko da yana da ƙoƙarin zai yi, in ba a haɗa shi da wasu masu kama da shi ba a yanayin ra'ayi da sauransu ba, za ka ga ba zai iya cimma ba. To fellowship yana taimakawa wajen samarwa mutum wannan fellows ɗin. Shine ai kaman abota ne, daga dai kalma ne na fellow, ai mutum wanda kaman ma'aboci haka ko wani abu.